Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka, kai kuma kana son ta. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma sai ta ƙi zuwa, ko in ka mata magana a WhatsApp ma sai ta share ka. To kai kuma ka kamu da son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Yauwa, in dai ka tabbata son yarinyar kake da aure, aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin ka ga abun ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To da farko dai za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Bayan ka tanade su sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan, to sai ka samo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, to yana ɗanyensa sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe shi ya zama alƙalamin nan, to kamar yadda kaga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To kai za ka saka sunanka a sama, ita kuma budurwar taka za ka saka sunanta a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Yawwa, to raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. A raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. To bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar da ka yi sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la yastakhlifannahum fil ardi, la yastakhlifannahum fil ardi." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To haka za ka yi, to za ka yi wuridin la yastakhlifannahum fil ardi 1700. To ana yin sa ne kullum 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. To wannan sirrin in dai har ka yi shi yadda muka faɗa ma akan budurwarka, to in sha Allahu sai dai maganar aure, domin za ta so ka, za ka janyo hankalinta kanka in sha Allahu sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala.